اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم، ورضي الله عن أصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. يا همة الشيخ اهدري لنا بهذا المحضر وتأتي بنظرة تأتي لنا بزفر. Aikin Tijjanawa na biyu wanda ko shi ya cancance su su shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi saboda shi, shine cewa Tijjanawa ba sa tarawa da Allah komai, ba sa tara Allah tare da komai tabaraka wa ta'ala. Ma'ana suna kan tsantsar tauhidi, ba sa tara Allah da komai. Tijjanawa su ne masu kaɗaita, suna daga cikin musulmi masu kaɗaita Allah. Sannan ga sun ƙara imani, sanin ma'anar la ilaha illallah, alaman nan la ilaha illallah. Idan bayani ya zo daga Allah da cewa kai sani, fa'alaman nan, to ana nufin ka yi yaƙini, ka sakankance, ka tabbatar la ilaha illallah tabaraka wa ta'ala. To bare kuma su ne masu ihsani, sun sha faila, sun je yaƙini, sun je haƙƙul yaƙini. Bayan ilmul yaƙini sun hau ainul yaƙini, sun je haƙƙul yaƙini, sun je haƙƙul yaƙini bil iyan wal mushahada, bil iyan wal mushahada. To su ne masu kaɗaita Allah, tsantsar kaɗaita Allah tabaraka wa ta'ala, cikin zatinsa, cikin sifofinsa, cikin ayyukansa. Wannan magana ita kaɗai ta lamuncewa Tijjanawa su shiga aljanna ba hisabi ba iƙabi. Allah kuma ya ƙetare zunuban nasu, ko gashi sun yi zunubin. Duk wanda ya zo wa Allah da irin wannan tauhidi, duk musulmi ma ya san la ilaha illallah, ba wani abun bauta da gaskiya sai Allah, ya bauta wa Allah, Allah kaɗai yake bauta, bai bauta wa baƙin kafirci ba na tsafi, da shi kenan zai shiga aljanna. Kuma ko ya zo da cikin ƙasa na zunubi, Allah Tabaraka wa ta'ala ce zan zo da cikin ƙasa na gafara ne kuma. Mutum dai ya zo da la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah. Bare alhamdulillah su sun ƙara ma a matsayinsu na muminai kuma ba abin nufi da gaskiya sai Allah. Sun ƙara a matsayinsu na 'yan ihsani, ba saman mema da gaskiya sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Wannan wai irin amsa da tambaya da amsa ɗin nan na shauran 'yan uwanmu, shauran wayansu addinatai, an ce Yesu zai shiga aljanna, ya ce ba dole ba, mutum da gidan ubansa. To lalle kam suka kawo wannan kuma ai shi kenan, ai dole ma. Mun gode Allah da falalan Allah. Dole ta ja musu shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, ba iqabi. Kuma ko da sun zo da zunubai din, komai girmanta, kuma ko da ta zama ba ta da adadi, ba ta da adadi. Bukhari da Muslim, ma'ana wannan hadisi muttafaqun alaihi, sun fitar daga Abi Zarr al-Ghifari, Allah ya ƙara yadda a gare shi. Abi Zarr al-Ghifari yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce duk wanda ya mutu a cikin al'ummata bai hada Allah da komai ya shiga aljanna. Ma'ana zai shiga aljanna ma. Manzo Allah ya shiga ma. Zai shiga aljanna. Ma'ana ya shiga ma. Ala Abu Zarr al-Ghifari, sai Abu Zarr al-Ghifari ya ce qultu ya Rasulullah, sai nace ya ma'aikin Allah, ko yayi zina ko yayi sata mutumin nan, wannan dai su ne manyan muyagun laifuffuka, ko yayi zina ko yayi sata. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko yayi zina ko yayi sata. Wannan hadisi Bukhari da Muslim sun hada a kansa. Sannan an karɓa daga Jabir dan Abdullahi, Jabir yake cewa an zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da wani mutum ya zo manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce da manzo Allah, ya Rasulullahi, menene abubuwan nan guda biyu da suka wajabta? Ɗaya ya wajabta alkhairi, ɗaya ya wajabta sharri, ɗaya ya wajabta a shiga aljanna, ɗaya kuma ya wajabta a shiga wuta. Wa'inne ne wa'annan abubuwan? To shi ma dai kila malami ne tun da ya san su. Me wa'annan abubuwan? Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya mutu bai hada Allah da komai ba, komai a cikin al'umma ta, ba zancen a cikin al'umma, duk wanda ya mutu bai hada Allah da komai ba zai shiga aljanna. Haka duk wanda ya mutu ya tara Allah da wani abu, shi kuma zai shiga wuta. Wannan hadisin Jabir kenan. Ya zo dai a cikin Bukhari da Muslim, wannan muttafaqun alaihi ne. Daga Abi Zarrin din, wancan hadisi da muka fara ya datse shi a cikin, kuma ga shi nan kuma cikakkensa, ruwayarsa kuma cikakke. Daga Abi Zarrin din, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa Jibril ya zo mu kuma ya yi mun bishara, duk wanda ya mutu a cikin al'umma ta bai hada Allah da, bai tara Allah da komai ba, ga Allah ga wannan abu, bai hada Allah da komai ba, zai shiga aljanna. A bazar gifari ta sai na ce ya Rasulullahi, ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzo Allah ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata. Na ce ya Rasulullahi, ka ji abin da ka faɗa fa, ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzo Allah ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata. Na ƙara maimaita sau uku, ya Rasulullahi, ko ya yi zina ko ya yi sata? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ko ya yi zina ko ya yi sata. Na ƙara maimaita sau huɗu. A na hudun sai manzo Allah ya ce mun, a bisa dirmuza hancinka sai ya shiga. A dirmuza hancin Abu Zar sai ya shiga. In aljanna ta ce ka hana shi. To mun gode Allah. To haka dai ka wannan shine imanin shi, haka mai shari'a ya faɗa mana kuma ba ja. Mun gode Allah, hadisin nan bayan ma ingantacce ne, ingantattu ne hadisin nan ma manya-manyan ma masu ingantattun hadisan musulunci, ko ɗayansu ya rawaito ma shi kenan, bari a ci su biyun duk Bukhari da Muslim sun haɗa a kai. Ai mun gode. Qur'ani ne kawai kuma zai zo da wani abu a ce an ɗora shi a kan nan wajen da duk gaba ki ɗaya. Su ba zo da abin da Qur'ani bai zo da shi ba. To idan bawa ya kaɗaita ubangijinsa matuƙar tauhid kaɗaitawa, lalle zai so shi matuƙar soyayya, zai so Ubangiji matuƙar soyayya. Idan ya so shi matuƙar soyayya, zai bi shi, lalle zai bi shi. Idan ya bi shi matuƙar bi, zai ga aikin da yake yi dukkansa ba daga wajensa ba ne, Ubangiji yake kayansa. Yayin ya ga yana yi kuma ai an zama biyu, ai yau gashi yana yi. Ai dama tauhidul af'al ma daga nan ya fara ma. Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu ya ce muminai ma wa'anda ba su riƙe shehi ba, amma bayan Allah ne suna iya zuwa nan wajen tauhidul af'al. Mumini zai ta ibada har ya gane wai ba dan Allah, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah kai muke neman taimakon ka cikin wannan aiki, ba dan fa Allah ya taimake ni wannan ba ina wannan aiki ba da kaza kaza. To ma'ana ba ni da ƙarfin yi kenan ba, Allah ne wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Da za ka ga dattijan ya kana, za ka ana ta faɗa mutum ya ga ƙarƙari sai kira shi ce haƙuri, Allah ne yayi, Allah wani Allah ne yayi, mutum ya yi mun kaza kaza kaza, to shi kenan, amma dai Allah ne. Sai mutum ya je ya gama kuma ya kasa abin da ya ce to na bawa Allah, a shi ma bai so ka kaban masa da tun da farko ka ban masa ka na bawa Allah. To za ka ga da ce Allah ne ya shiga mota ya ce alhamdulillah Allah ya kawo mu, Allah ya yi mana kaza, Allah ya kaza kaza. Kaga mumini, Shehu Ibrahim radiyallahu ya ce nan ko mutum ba shi da shehi yana iya zuwa nan wajen, amma tauhidin sifa, tauhidin sifofin Allah, ya san Allah shi ne sabon shi ne mai magana mutakallimu ga shi nan qadirul muridin kaza, ya san ba wani magana sai ta Allah, ba wani kaza sai ta Allah, ba ka wannan kan sai da shehi, wannan sai da shehi. Sannan kuma tauhidin zati, ya san la ilaha illallah, la shi'a illallah, la shi'a gairu, ya san wannan.
Manya duk nan suka ƙare. Nan ne sahabban Shehu Tijjani suka fara. Sahabban Shehu Tijjani suka fara. Sannan su dawo kuma su tishi su maimai, su haɗu da sifan Allah ɗin, su haɗu da sunansa, su haɗu da zatinsa, su ce ma zatin zati ko su ce ma bi zatin zati himta wala tubara, alasda bi hubbika hajihara, azatu adliqaha wala tuqayyid maqaidu zati. Alhamdulillah. To su zo nan wajen. To mun gode Allah. To ji ba daga can inda aka kai ma aka ce nan manya saka nan bidaya ta ashabu shauda, amma yi ko Allah to sahaban shauda ne mu ƙara ƙoƙari dai, ƙara ƙoƙari ƙwarai da gaske. To idan mutum ya kawo nan kam dama tauhidin af'ali tun daga shi ya fara, yanzu zai ga aiki duka ba nasa ba ne. Wallahu khalaqakum wa ma ta'alla ne halice ku da abin da kuke aikata. Kai ka isa. Zai ga aiki ba nasa ba ne. Zai ga haƙiƙa aiki duka ba nasa, aiki na Allah ne. Shi ko ba shi da mashiga, ba shi da mafita a cikinsa. Kuma aikin nan ko fentinsa mai kyau ne, ko fentinsa mara kyau ne, ko bi ne ko sabo ne, duk ba ruwansa. Shi yanzu haɗuwa aka yi. Ga ina nasa a ciki. Akwai wani shehi mai ban dariya, Shehu Hussein, Allah ya ji kansa, Tobara Yalla. Sai Tobara Yalla kenan. Majzubi ne ƙwarai da gaske. A kansa Shehu Ibrahim ya rihilatu kwanakiriya. Sai ya shiga daji kawai tafakkuri. Ya je ya ta kwanciya da zakoki da giwaye. Sai an je an kamo shi a daji. Da kaza. To ji wannan tafiya 1946, 1946 ya fita ma ƙasashen Afirka ma, shi ma kansa siyaha zai yi. Kuma gina wani gaba duk gaba gida. Ya shi ba wan Shehu Abubakar na farko shine babansa, kuma shi ya danka wa Shehu shi a hannu. Akan nemansa Shehu ya yi tafiya kwanakiriya, wannan alheri ya sauka na rihilatu kwanakiriya, neman Shehu Hussein ne. To, mazubi ne na tashin hankali, kuma na gaske. Muhammadu Abdullahi wanda Said ya ce, muna kare shehunanmu majzubai ne ko salikai ne inda na gaske ne, kuma muna bin Allah da kare su, muna bin Allah da kare su. Me suka zo da shi wanda ba na Allah ba? To Shehu Hussein wata rana masallaci limamai duk ba su zo ba, kuma sai shi dawo a cira, sai tsofaffi suka ce, to kaga dai ga limamai duk ba su zo ba. Qur'ani kam ba shi da wani aboki ba Qur'ani ba, shi da Qur'ani ba yake ma'arifarsa, da Qur'ani abokinsa. Ba ka taɓa ganin kowace irin sallah ta wuce Shehu Hussein yau. Shine adam masallacin Shehu. Sannan kowace sallah akwai irin kayan da za a sa mata a zo sallar da shi. Kuma diresin za a yi gaba ɗaya, hular, rigar, babban rigar, zoben, takalman, duk iri ɗaya za. Radiyallahu anhu. Da shi da ya zaune suka ce masa, to ka gani ma ba su tashi kai mana sallah. Ya ce, a'a, ku nemo dai wani ya muku, ni in bi ku ya fi in muku. A'a, ai ba wanda zai yi kaza. Ya ce, a'a ba, a'a ba. Ya ce, to ba da to a yi shiru, ya shige ya raka uku. A raka rafkan waye ya aka yi Allahu a'lam. Raka uku ya ce, assalamu alaikum. Subhanallah, subhanallah. Ke yaya? Ya yi raka uku, ce to sai me? Ce haka Allah ya kayansa yake so. Da Allah mahaukaci fito da Allah. Allah mahaukaci fito. Allah mahaukaci. Ai ina cewa Allah akbar, Allah ya ƙwace ni kuma shi Allah ne yake kayansa. Allah kala kuma ma ta'amalu. Shi ko Allah in ya ga dama ya ɗaya. Ina ruwan majuwan banza ma juwan banza. Ya ga dama ya biyu, ya ga dama ya. Sai da Allah mahaukaci fito da. Sai da aka ya fito daga masallaci, ai ga na yi maganin su gobe. Gobe sa ƙara sani limanci. Radiyallahu ta'ala anhu. Zai riƙe. To bara yalla. To bara yalla. To wannan ke. To shi kam wanda ya kana Kawo wannan tauhidi shikenan, ya san ba nasa a ciki. Ya kawo ikilasin na shi ba duk an ce ba a halice mu don sai dan ibada. Wa ma umiru illa ma khalaqatul jinna wal insa wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Alhamdulillah, da nan Allah ya tsaya, ai mai sauƙi ne in ka kwana ibada yadda ake so, duk yadda kai taka. Amma me? Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. A'a, ibada ba kawai ba, mai ikhlasi. Ikhlasi kuwa tarkuka suwa hatta na suka suwa. Ikhlasi ko kamar komai shay'an kanka tara Allah da har kai kanka ma wani shay'an. Gairu da gairiya, dama kai ne gairu da kuma gairiya da take duk sai ka bar su duka baki ɗaya. Je mai ahalari haka ya faɗa, kuma za ka ce ya faɗa abin da shi bai kai ba. Idza ataita ila salati fa farriq qalbaka an dunya wa ma fiha. In ka zo sallah ka kaɗe zuciyarka da duniya da duk abin da ke cikin duniya, to madalla. Ake ma dai kana cikin tare yanzu ba lahira ba, har kanka ka kaɗe. To sannan wani tagilmi muraqabatu maula, ka shagala da kuma muraqaba Allah. To ba duniyar gairiya, kai ma kana cikin duniyar gairun duk babu ka kaɗe. To kaga wannan wani zaurance ne da a hankali ma ba zai yiwu ba. Shi kuma mai ahalari ya ga an yi ma an gama, kuma ya tsallake ya ci gaba. An littafi ne ƙarami amma haɗari ne da wannan littafi. Allah ya saka mata alheri. To wanda ya kai nan shi kenan, shi ba ruwan aiki duk gaba ɗaya. Yalla fentin aikin nan mai kyau ne, yalla fentin aikin nan mara kyau ne, to sai ƙara. Duk ba ruwansa shi gaba ɗaya. To wannan ke da haka Abu Zar ga abin da suke ta gwagwa da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan. To idan wannan kallo ya faru gare shi, ya hauna halara, to ya san duk aiki daga Allah yake, ya san shi kan ba shi da mafita, mashiga ba shi da mafita a ciki. To in ko ya zama haka, to shi kenan shi aikinsa yanzu karɓaɓɓe ne a wajen Allah. Wannan tsantsar mai tauhidi kenan, tsantsar mai tauhidi kenan, shi karɓaɓɓe ne a wajen Allah, domin daga wajen Allah yake. To wannan shine aikin Tijjana, dukkan aikinsu karɓaɓɓe ne daga wajen Allah. Dukkansu suna ganin ƙarfin Allah ne, Allah ne ya ba su iko suka yi, ba wanda yake, ba wanda ma yake jiran komai a ciki. Ka jira abin da kuma wannan magana ba wai kagenta su ba suka wannan sai na ya yi wannan magana duk da baki ɗaya ya yi wannan magana, domin su Tijjana sun kore wa Allah shirka, da musulmin ma a shirka ta iya da'irar musulunci duk mun haɗu gaba da mun kore, sai dai mumini kuma ya ɗara, musini kuma ya ɗara duk gaba ɗaya. Muddin Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta cewa ba zai gafarta a yi shirka da shi ba, amma duk abin da ba wannan ba ya gafarta shi, to alhamdulillah yanzu kan Tijjana sun numfasa sun ce ai an gama. Dama Maulan Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce, na ji Ubangiji ya ce yana gafarta komai, abu ɗaya ne bai gafarta shi, shirka, tara Allah da wani. Yace ni kuma abin da ne ƙoƙari na korewa almajirai na ke, abin da ne ƙoƙari na ko ba wai ko hana su kaza ko hana a ga babban sharrin can shirka din, abin da ne ƙoƙari na hana na kore musu kenan. To kuma ikon Allah, mutane ba sa kula da abin babban abin da aka yi ƙoƙari aka kore, wanda shine ba magana a kansa, sai yan abubuwa yan kaɗan wanda wa'yansu shirme ne, kaza kaza, ko ordinary musulmi ma bai cika kalle shi da wannan ba, balle bai cika kalle shi. To wannan irin magana ba tun da mutum ne ko ya yi laifi kaka, amma shari'a ce, ina ruwanka kai? In shari'a ta faɗi abu, ina namu? Ina namu a shi? Ko yanzu na Allah za mu bari kuma mu na san iyawanmu. Yanzu kuma da yawa, yanzu kuma ka zama ba magana Allah ko magana manzo Allah kake wasala ba taka.
Da haka kenan wani shehi ya tura almajiransa, shehunanmu ne da sunansu da komai, wani abokinsa shi kuma dai yadda dai mahajuban nan ne ya haɗa maulidi, sai ya tura, ya ce to a turo min muridai su zo su taya ni. To shehi nan ya ce to wane da wane da wane da wane ku je ku taya wane maulidi. Tun ƙarfe nawa na dare ake karanta wannan littafi na maulidi mai labarin Salma da Hashimu da kaza kaza, har gari waye ba a haihuwa ba Salma da kaza. Sai da almajiran suka tashi ya ce an yi maulidi na, an yi maulidin Salma ne kamar labarin Salma aka yi ta yi har gari yawa, labarin Salma ake ta yi. Ka gani sai dai labarin Salma kuma za ka yi ta yi, ka zo ka karatu za ka, amma dole to da haka tijjanawa zaton su ya yi ƙarfi cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta musu saboda sun kore tara Allah da wani, sun kore tara Allah da wani. Duk aikinsu ma wannan korewa ake, da aka ba su da wani komai sai zikiri, sai zikiri. Zikirin nan saboda jin daɗinsa da sanin ma'anarsa da kaza kaza har ya sa ba sa jin wahalarsa. Kowace kalma ɗaya suka faɗa, daɗin da ilimin da abin da za su gani ba shi suka gani a waccan la ilaha illallah da suka faɗa wanda shi ne ba. Haka duk da baki da ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ce shirka zalunci ne babba, tara Allah da wani zalunci ne babba. Sababin tara Allah da wani zalunci ne babba, don haka haɗarin tara Allah da wani zalunci ne ga Allah Tabaraka wa ta'ala babba. Me yasa? Ko abokinka ma ba a yadda ka zalunce shi ba. Inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altu bainakum muharram fala tazalamu. Allah ya ce ni kaina na haramta wa kaina zalunci. Ubangiji fa. Yanzu idan ka siyo kaji ka kiwata sa a kurkika, ka ce a siyar da wannan, wannan a bashi ya kai mana cara, wannan ku a yanka shi, wanne ka zalunta a ciki? In haka ne. Amma dai ba ka ga halice su ba, to bare mu Allah shi ya halice mu, ko me ya ga dama ya mana, amma duk da haka ya haramta a kansa zalunci, kuma ya sa zalunci din na haramun ne a tsakaninmu ta kowane irin abu. To mu kenan bayinsa, Allah ya ce kan mu zalunci kawunan, fala tazlimu anfusakum, kar ku zalunci kawunan ku. To ina kuma mu zalunci shi Ubangiji? Me babban zalunci? Shirka. Mu zalunci Allah Tabaraka wa ta'ala. Me ya jawo mu zalunci Allah Tabaraka wa ta'ala? Ka ce abin da babu shine akwai, ka ce abin da akwai ne babu. Akwai zalunci irin ma da ya fi wannan? Dama ai gaskiya ne za ka ture a zalunci, ka tsaya kan ƙarya kai kicin kicin ga hanya, ba shi ne zalunci. Dama duk gaba ka hana mai haƙƙi haƙƙinsa, ka ce ba nasa ba ne, ka tabbatar kaza kaza. To yanzu zalunci babba, ka ce babu halittar nan duk baki ɗaya, halittar nan duk baki ɗaya iftirazi ne, duk baki ɗaya babu ne, kuma ko da zai iya yiwa akwai, khayali ne kawai, ruwan kan titi. Allah tabaraka ta shine wajibul wujud, shine al-wujud, al-wujud ma gaba ɗaya, al-wujudin ma gaba ki ɗaya, shine sabuwan ma gaba ki ɗaya. To ka ce rasashe shine akwai, ka ce sabamme shine babu. Akwai zaluncin da ya fi wannan? Da haka kwata-kwata bai gafarta. Waye aike? Waye aike? To wannan kenan. Abinda Luqmanul Hakim ya kula da shi kenan. Dama annaba su ne shugabannin waɗannan abubuwa. Qur'ani yake gaya mana. Da haka Luqmanul Hakim yake cewa da ɗansa ya nema wa'azi, ya ɗana, ya kai ɗan ƙaramin ɗana, kakka tara komai da Allah, domin tara wani abu da Allah shine babban zalunci. Qur'ani ya gaya mana haɗarin tara wani abu da Allah. Qur'ani yake cewa duk wanda ya haɗa wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ce ya faɗo daga sama ne, kuma tsuntsu ya fauce shi ya kuma kaɗa shi wani waje, ko kwa iska ta kuma kwasarsa Ta je ta jefa shi kuma cikin wani zurfi sahiqun mai zurfi sosai, gwara ma da ta yadda shi kan ƙasa in ya kareraye ta ƙyale, kila wani ya tsince shi kafin ya ƙara mutuwa. To kuma ta jefa ya kan rijiya, wanda ya faɗo daga sama kuma ya rijiya, a'udhu billahi, kuma an shiga matsala. Ko kuma kamar karra min fawqis sama lisaqa, ya faɗo daga sama kuma ya daki fan dutse kuma, a'udhu billahi. To ai ga to haka tara Allah, ga Allah ga wani, ga Allah ga abu kaza, ka tara Allah da wani, ga Allah ga kaza, tabaraka wa ta'ala. Yana daga mabayyanar shirka babba shine zunubi na ɗaya da Allah ya faɗa a sarari cewa ba zai gafarta shi ba, amma ko me ba wannan ba zai gafarta shi. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi, abin da bai gafarta ke. To shirkan nan dole ne a cikin matsayan nan na musulunci da iman da isani, ita ma haka take guda uku. Kuma dole ne, kuma komai cewa mutum ɗan sunna ne sai ya faɗi haka, ba wai mu sufaye ne muka faɗi haka ba. Komai cewa mutum ɗan sunna, saboda mun gode Allah, bare ma yana taɓa hadisai, saboda hadisan da suke hannunsa dole ne sai an kasa. In ba haka ba to za ka ci hadisi, addini ya zama cakuɗi kenan, addini kuma zai zama cakuɗi ba. Shirkan nan ta kaso, akwai mabayyaniya shirkul jali wanda kowa ya ganta ya san tsafi ce. Akwai ɓoyayya kuma, ikon Allah kuma ɓoyayyar shari'a take cewa ƙarama ƙarama. Mabayyaniya bauta gunki, ka ajiye wani dodo kana bauta masa, ko ka ajiye gunki ko irin abin da aka faffasa wa kafiran Maka, ko abin da aka faffasa Lata, Uzza, kaza da kuma wannan ita ce shirka mabayyana. Ko ka bauta a kuros, ko ka bauta a kaza kaza, wannan ita ce shirka a sarari, ka tara Allah Tabaraka wa ta'ala da wani, ka bauta masa. Wannan ita ce. Sai shirka boyayya wanda kuma duk malamai galibi sun fassara ta da riya. Wannan a matsayin imani kenan shirka. Akwai ɓoyayya ɓoyayya kuma da abin ya huce mariya, da abin ya huce mariya. Su ko su baye su kuma da ike malaman abin ne, su gani suke wancan ƴar tasararin ma ai kaɗan ce, za a iya mamake mutum nan da nan shi da kansa ya san ƙarya ne, bai abin nan bai magana, bai kaza kaza kaza. Amma mafi haɗari boyayya boyayya ɗin duk gaba ki ɗaya. To shirkan nan akwai ta sarari, akwai ta ɓoye. Ban tsoron nan duk a kansu yake, ba wai sai ta ɓoye ake ba da tsoronta ba, ban da ta sarari a ce shi kenan ba za ka yi aikin korewa zuciyarka shirka ta ɓoye ba, ya sa ka ai ta sarari ake faɗa. A'a, wanda ya faɗa haka bai san karatu ba, bai san karatu ba. Allah duk biyun ya faɗa, saboda Allah ya ce wa abudullaha wa la tushriku bi shay'an, ku bauta Allah kan ku tara komai, komai, shay'an, komai, komai. Duk abin da ya ɓuya, ba abin da ya ɓuyar ya zama ba wani abu ba. Ba an ce da ya ɓuya ba, ta shi ma wani abu ne, wani abu koyayye, wani abu a sarari, dukansu wani abu ne. To Allah Tabaraka wa ta'ala da wani abu koyayye din da wani abu na sarari din duka ka tara Allah da su. Wa abudullahi wa la tushriku bi shay'an, koyayyen da na sarari. Tunda dai abubuwa ya biyu ne. Fala uqsimu bima tubsiruna wa ma la tubsiruna, abin da kuke gani da abin da ba ku gani. Bare ma mu mun yi imani a karatun da muka kuma da haka sunna Allah, abin da yake koya ma ya fi abin da yake sarari yawa. Yanzu duniya aljanu ke koye, duniyar ruwa, duniyar kaza, ka tambayi likitoci masu kallo da microscope da kaza kaza, duniyar kwaikwayen cuta, duniyar kwaikwayen kaza, kuma duk rai ne da su masu kaza kaza. Ga duniyar corona nan ba a ganin ta, amma ita ma shi an ce A ganin su. To duk su biyun, da na sarari din da na koyan, kaka tara wa Allah komai da shi duk gaba ɗaya. Don haka Hakimu Turmuzi ya rawaito yake cewa babana ya bani labari, Allah ya rahamshe shi, shi kuma babana yake cewa Hammani ya bani labari, shi kuma yake cewa Jariru ya ban labari, shi kuma Jariru ya karɓa daga Laisu, Laisu ya karɓa daga wani shehi, in an duba sharhi za a ga sunan wannan shehi, shi kuma ya karɓa daga Ma'aqil bin Yasari. Ma'aqil bin Yasari yake cewa, to wannan ruwaya kenan. To ga wata ruwaya an haɗu da ita, saboda ruwayoyi ne da yawa an haɗu. An karɓa daga Ma'aqil bin Yasari ɗin. Shi Ma'aqil bin Yasari ne yake cewa ni da sayyidina Abubakar muka tafi wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yake muka zo muka samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yawa sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Ababakar, manzo Allah ya ke magana da sayyidina Abubakar, kila shi ya isa a yi wannan magana da shi, amma duk da dai ga ma'akalin a zaune, amma bai ce ku biyun nan ba. Manzo Allah sai ya kira sunan sayyidina Abubakar, ya ce Abubakar, wallahi shirka lal shirku, wallahi shirka, wallahi shirka a cikinku ta fi ɓuya daga tafiyar tururuwa ko bakin kiyashi cinnaka, tururuwa ma tana da girma. Ta fi shirka ta fi ɓuya daga tafiyar cinnaka, bakin ƙwaro dai, wanda shine ƙarshen ƙanƙanta, ta fi ɓuya daga tafiyar cinnaka. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya gaya masa haka. Sai na Abubakar ya ce, ya Rasulullahi, ni shirka ba wai a bauta wa wani Allah tare da Allah ba, wannan abin mutanen Makka da muka waƙa saba shine shirka ba ya Rasulullahi ba. Wani abu ne kuma shirka da har ya buya wannan ga manya-manyan gumaka ga su mun gansu. Wani gunkin sai an sa diga da magirbi kafin a fasa shi, da amar foundation da dalma amar kaza kaza. Ba wanda ya sanya Allah wani Allah tare da Allah ba. Sai manzo Allah ya ce, na rantse da wanda raina yake hannunsa. Abubakar, wannan magana bari ka ji rantsuwa ce. Na rantse da wannan da raina, shirka ta ɓuya fiye da ɓuyan baƙin cinna. Wannan hadisi haka yake, haka ya zo da shi. Ta ɓuya a cikin ku fiye da, ta ɓuya fiye da baƙin cinnaka. Ba a iya ganin ta da ido ma'ana. Kuma ai haka wani abu kuma ya faru. Inda dai duk in an ce wannan mushrikai saboda mun sa kyalle. Ai dai kyalle ana ganin sa da ido. In an ce da kafirai mushrikai saboda sun sa cross ana ganin sa. In an ce ka saboda sun sa gunki ana ganin sa. Wannan shirka ba a ganin ta. Wanda manzo Allah yake wa sayyidina Abubakar. Kuma ga sayyidina Abubakar ya faɗi waccan din. Amma shari'a ko kula da wannan magana ma ba ce ba. Sai da manzo Allah ya kwaɗa rantsuwa sallallahu alaihi wasallama. Manzo Allah sa ta fi tafiyar cinnaka. Amma kaka ji tsoro Abubakar, bari in shiryar da kai abin da in ka faɗa Allah zai tafiyar ma da ƙaramar da babbacin ɗin da ka faɗa, duk Allah zai tafiyar ma da su. Yanzu a bashi tauhidi kuma duk zai tafiyar ma da su. Ga abin da zaka ce, ka dinga cewa Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika wa ana a'lamu. Allah, ina neman tsari in tara wani abu da kai na sani da gangan, in tara wani abu da kai. Wa astaghfiruka, ina neman gafara ka min ma la alam, kuma na tara ma da kai ban sani ba. Na tara ma da kai ban sani ba. A wannan hadisin, hadisi nan ya tsaya kawai. A wannan hadisi da Sayyidi Muhammad ya kawo, ka faɗe shi sau uku. Ka faɗe sau uku. Abin mamakin wannan hadisi, Bukhari ya kawo shi a cikin Adab, Abu Ya'la ya kawo shi a musnadinsa. Ƙarshen masu ce mana mushrikan ma, Albani din ma ya sahaha shi, ya ce ingantacce ne. Ba ruwanmu da zancen ko Albani ya inganta ko bai inganta ba, amma dai wannan hadisi da ba mu san cewa karatu ne, ai mu zaci sufaye ne suka shirya wannan hadisi. To Albani da kansa ƙarshen bakin sufayen ma ya ce wannan hadisin ingantacce ne. To me laifin sufaye dan sun ce kaga Allah ya rantsuwa sallallahu alaihi wasallama ita ce wannan ta ɓoye wadda ta fi cinnaka bakin turuwa ko bakin kiyashi. Akwai cikon hadisin kuma a wata ruwaya, za mu zo da ruwaya da kuma ta cika shi. Wannan kenan. Ma'ana yanzu hadisi ingantacce ne. Dama dai kaga ana gwagwagwa a cikin sai magana dama hadisi ingantacce ne, amma da ba ingantacce ne ba ko wahalar da kanmu ma ba za mu ba. Ma'ana hadisi ingantacce ne. Sai hadisin da aka ba daga Abdullahi bin Abbas, Allah ya kare yadda ga ɗan da uban. Abdullahi bin Abbas yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce shirka a cikin wannan al'umma ta fi tafiyar tururuwa ko cinnaka, bakin ƙwaro dai, ƙaramin bakin ƙwaro ko bakin kiyashi ko bakin cinnaka ko bakin tururuwa, namlati tururuwa ita galibi ake, amma har cinnaka ma ana sabon wannan. Shirka ta fi ɓuya daga tafiyar baƙar tururuwa. Baƙar tururuwa in tana tafiya ai za a ganta inda rana ne. A wancan hadisin kenan. To saboda ga hadisin da ya cika, ta fi ɓuya akan tafiyar baƙar tururuwa ala safati sauda, a bisa fan dutse, baƙin dutse, rocks. Wannan dutse yanzu dutsen nan na zuma na hanya Abuja, a ce ga baƙin tururuwa yana tafiya a kansa. Kai ko in ba idanka wani karama ce da shiga, ina ka iya gani ko da ranan ma baƙar tururuwa. To amma an ka kusa kila ai ka iya gani. Sai manzo Allah ya ce fi zulmatil laila, a cikin duhun dare. Shirka ta fi ɓuya a cikin mu, a cikin al'ummar nan, akan tafiyar baƙar tururuwa akan baƙin dutse a cikin duhun dare. Da ya gama ka huta, ba inda za a yi ka gani ma'ana, sai dai Allah ya sa kana da torchlight ko kana da kaza kaza. Ma'ana sufanci kenan, shine fitilar da za ta hasko ma wannan baƙar tururuwa ɗin nan mai tafiya akan baƙin dutse ɗin nan a cikin baƙin dare ɗin nan. Yanzu rikicin ga baƙar tururuwa, sannan ga baƙin dutse, sannan ga baƙin dare. Yanzu wannan hadisin in ba dan mutum ya lalle a cikin littafai ya gano gaske ne ba, ai sai ce ga yana wannan irin maganganun sufaye ne. Baƙar tururuwa, baƙin dutse, baƙin dare, ka wasu wannan. To hadisi ne ingantacce. Hakimu Turmuzi ya rawaito shi, Ahmad bin Hanbal ya rawaito shi a cikin musnadinsa, Abu Ya'la ya rawaito shi, ya inganta shi a cikin ingantaccinsa, Albani ma ya inganta shi. To Albani ya inganta, haka kuma Albanawa sai bi. Sai bi. To ashe yanzu Albanawa ko mutum ya zo ya ce da yan ɗariƙa mushrikai, ai bai taso ba. Me ya shirka zo kyalle, ai to ka yana an gani. Sai da Allah wannan an gani. Shi ka kam dai ta kuya. Ta fi bakin tururuwa, ta fi bakin dare, ta fi kaza kaza kaza. Abun mamaki, wannan hadisi in ka dube shi akwai website na Saudiya, wato malaman Saudiya sun yi wa wannan hadisin wani irin fassara mai ban mamaki. Da karatunmu ne suka sata. Me suka ce? Sai suka ce to wannan hadisi shi zai nuna ma hadisi ne ingantacce ne, hadisai ne wajen guda nawa, duk ma'anarsu iri ɗaya. Sai suka ce wannan hadisin shi zai nuna ma haɗarin shirka, kuma shi zai nuna ma shirka ya ce. To da haka dole kai tauhidin rububiyya, kai tauhidin uluhiyya, kai tauhidin kaza. Wannan maganganu ne ko ba maganganu ne? Ina wanda ya ce ba abun sufaye ko wanda ya ce kaza kaza, ina shi, ina wani zancen tauhidin uluhiyya ko tauhidin rububiyya ko tauhidin zati ko kaza kaza. Wannan magana ka san duk inda aka ɗauko wannan magana sato ta akai wajen sufaye. In ma su ɗan Taimiyya ne suka faɗi wannan magana, dama ba ƙadire ne ta ɗariƙa, yana da sassalarsa hakan su da Abdulkadir Jilani, kuma ba ta da yawa. Mazhaba kuma ba hanbale ne. Haka su zahabun suke bin sa a kai. Wani zubin su sufaye ne, wani zubin su Maƙiyan sufaye ne, da haka suka dinga cakuɗa. Allah ya yafe mana gaba, suka dinga cakuɗa abubuwa. Sun yi auliya'u shaidani, auliya'ur rahmani, sun yi arruhu wa kaza, ka maganganu akan abubuwan da a zahi maƙiyin sufi bai dace ma ya taɓa wannan magana ba. Wannan magana ya bawa sufaye, ya musu kuɗin goro, ya ce kawo tunani. Amma duk sun sa baki a kai, wanda da sufi ya gani ya san, eh, kun ɗan saci wani abun mu, to kuma kun cakuɗa. Yanzu wannan tauhidin uluhiyya, tauhidin rububiyya, wannan kayan mu ne sufaye muke da wannan tauhidi. Dan dole yanzu sai ka bi tauhidin ka kaɗe kiyashin baka tururuwa, sai ka bi tauhidin da za ka kaɗe bakin dutsen, sai ka bi tauhidin da za ka kaɗe duhun dare ɗin kuma. Shikenan, zulmatis salas ta faru. Wannan gaskiya ne. Dole yanzu ilimi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Bare wannan hadisi babban malami ne ya rawaito shi, Abdullahi bin Abbas, hibrul ummati, farfesan al'umma. Bare na ɗazun shi kuma babban siddiqi na ƙarshen ma'arifa al'umma annabi, sai dai a haura kan annabi sallallahu alaihi wasallam, shine sayyidina Abubakar, shi kuma shi ya rawaito shi. To ai mun gode Allah a ce wayannan maganganu ingantattu ne da su. In ba da haka sai a ce wanda bai sani ya ce ina da wannan duk surutan sufaye ne. Akwai karatu da yawa wanda sai a zaci sufaye ne suka shirya shi, amma ingantattun karatu ne, ingantattun karatu ne. To mun gode Allah. To yanzu idan abu gashi kana ganin sa, idan abu gashi kana ganin sa, ai maganin sa mai sauƙi ne. An ce duk wanda ya san cuta ya yi rabin magani. Wanda ya san cuta ya yi rabin magani. To amma wanda bai san cuta ba, haka bala'i ya yanzu so ake ma sai an san meye cutar duk gaba ki ɗaya. Za ka ga likita garin ya san meye cutar ma sai mara lafiyar ma ya mutu. Ba fa ka rikice kai ka zai ci to ai ban san ma meye ba. Bari yanzu bincike muke yi tukun, za a ɗau jinin sa a yi bincike. Kawai kana ganin to yanzu shi aka kuma fi'ilan wani kafin ma a gama binciken ma shi ya tafi. To kuma ba zai je ya bashi ma a irin ƙwarewar magani, ƙwarewar ta likita. Ha akwai bai san kan rashin lafiya ba, zai je ya ba da maganin da kila ma ta ƙaru a ce yanzu shi ya kashe ba. To yanzu shirkan ma tukunma sai mu iya cewa ma ba a santa ba ma tukun. Saboda waye yake da idan da zai ga bakin tururuwa akan bakin dutse kuma a cikin bakin dare tana tafiya? In dai ba kuma abin da zai, to kaga wannan ya jawo sufaye ga baki ɗaya suke wannan wahala ta zikirai da ta neman shehunai da ta bin ƙato ɗin da ake cewa mai kashi da ta kaza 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 da wannan ma'arifa da suke yi da waɗannan abubuwa har sai sun kai kan wannan bakin tururuwa ɗin da take kan bakin dutse na cikin bakin dare su kashe shi. Don sun kashe to shi kenan sun samu tauhidi, yanzu sun korewa kansu abubuwa duk gaba ɗaya. Wannan maganganu to mun gode wa Allah, mun gode wa Allah. Wannan daji kam shine babban abin da Tijjana suke yanke. Duk sufaye ma, duk sufaye ma. Shi kan musulmi alhamdulillah bawan Allah ya zaɓi sauƙi. Bari dai manya-manyan gumakan dai tun da dai an gama da su alhamdulillah, wancan dai ba a gansu ba shi kenan ya tafi. Allah ya gafarta tun da ba a gansu ba. Su ko dai to ko dai ba a ga abu ba an ce da maciji kuma ko dai ba a gan shi ai dai an ce akwai. Sai ya tashi akwai. To mu fa za mu bi shi, ka ji falalarsu. Za mu bi shi. To sufaye nan suka bare Tijjana nan suka dinga bi, suka yi tafiya mai nisa suka ɓace wa waninsu. Tun da yanzu idan kai tafiya mai nisa cikin bakin dare kuma ai kai ma ka zama shirka ba a ganin ka. Tsakar dare da ka ɗan yi tafiya mai ɗan nisa mutum ya daina gano bakin ka kenan. Bare kuma in wajen da dutse ne kuma shi kenan ai ba zai gano ka ba. Dan haka sai da suka yi fana'i cikin zatin Allah, suka yi fana'i cikin Allah Tabaraka wa ta'ala, suka kuɓuta daga sawa Allah wani ko tunanin sama, ko tunanin sama. Ikon Allah, shari'ar mu ta ce idan zuciya ta raya abu, Allah ba ruwansa da wannan abu. Don zuciya ta raya ma zunubi, ta raya, in dai bakinka bai faɗa ba, Ne banza ne. Allah bai kama mutum da sake-saken zuciya, amma akwai wani waje ko zuciya ce ta saka, Allah ya kama ka da shi. In kana zaune a Maka, in kana zaune a Maka, ko zuciyarka ce ta saka, an kama ka da shi. Da haka bayan Allah da sun gama umararsu ko sun gama, za su fita daga garin. Wannan irin gari ai ba garin zama ba ne, garin da ake kama mutum da zunubin zuciya. Kamar yurid fi bi ilhadin nuziquhu min azabil alim. Ita maka korayawa kai an kama ka da shi, ba wai ka ce sai kai ba. Da haka su ba sa zama a Maka, ko kuma in zama za su, to sai dai su fita daga harami. Akwai kilomita wajen na iyakokin harami, su fita hilli can zai zauna dai harami dai hadratul qudus ne wannan. Shi duk abin da ka raya a Maka an kama ka da shi. Da haka ma masoya da bayan Allah da wanda suka san wannan haɗari ma da sun shigo sun yi umararsu, in dai ba hajji ba ne wanda kuma zaman dole ne, kuma wannan sai dai a yi ta la haula wala quwwata, a yi ta qul huwallahu, a yi ta karatun Qur'ani, a yi ta dai hana zuciyar ma kar ta sai dai ka ta danna zuciyarka a Maka, kar ki saka dan da ta saka haɗari ya faru Maka kenan, ita ke da wannan abu. Sannan shahidi wanda ya mutu a wajen yaƙi, in ka yadda zuciyarka ta ce matacce ne, ka haɗari ya faru. Wala taqulu liman yuqtalu fi sabilillahi amwat bal haya'u inda rabbihim bal haya walakin la tash'uru. Kar ku ce da waɗanda aka kashe wajen yaƙi matattu, bari rayu ne, ku ne ba ku sani ba. Kaga nan ai da sauƙi. Sai ga wata aya, wala tahsibanna allazina qutilu fi sabilillah, ko zato kakai, ko zato. Yanzu in ka zaci kai fa ka ɗauko kansa daban, bare irin wannan zamani na nakiya, ko irin wannan zamani na igwa, ko irin zamani tarwatsewa ya uzu billahi ga baki ɗaya, kai kake bi kake tsinto namansa da abubuwa, bare haɗari ko kaza kaza, namansa kake kana kankaro ƙwaƙwalwarsa, amma dai ka sake ka ce matacce ne, sai dai ka ci ga kan rayayyen nan nan, ga kafar rayayyen nan nan, kaza kaza, amma da ka ce matacce haɗari ya faru, ka karyata Allah da ka yi laifi kenan. Wala ta ko zato karkai. To wannan kenan. To Tijjanawa sun kai nan wajen korewa Allah kishiya, ko zato ba su ba. Yanzu suna ganin ba wai ka ce ma akwai ba, ko ka zata ma sun sa Allah Tabaraka wa ta'ala dama shi ne biyayyen na uku ga baki ya tabaraka, ko ka zata ma Allah yana da kishiya, haɗari ya faru. A gafarta komai banda wannan, sai ka da wannan kan za a gafarta shi ba. Don haka Tijjana alhamdulillah ko zato ba su yi ba Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa haka, ko zato ba su zaci rasashe samamme ne ba, ba su zaci samamme rasashe ba ne ba, ko wannan da na ɓoyan da na sararin duk ba su zata ba, sabida sun gasgata Allah cikin cewa huwal awwalu wal akiru wal zahiru wal batin wa huwa. Allah shine farkon kanta, ba na farko ba, an sa shi cikin kirge, shine ƙarshen kanta, shine sararin kanta, shine koyan kanta, to shine kenan wa huwa bi kulli shay'in alim, wa huwa tabaraka wa ta'ala. Dan haka sun korewa Allah kuma hululi. Akwai wanda Allah kuma ka san ɗan adam mushriya ce, shi munkiri ta ɗauri ne da shi. Duk inda ka shiga kake zaton ba za a kama ka ba, shi munkiri ya ga abinci zai iya kama ka. Wannan waje mai tsarki da suka kaza kaza kaza, sai mun kira kuma ce, oh, wato kuna so ku ce kun yi hululi kuma Allah ya sako cikin wani abu, ko ya shiga ko ya fita. Shi su bi ina ya ga inda aka ina ya shiga, ina ya shiga, waye ya sako ina. Shari'a ce ta zo mana da yana sakowa saman duniya na farko, dole mu yarda tunda, amma mun san bayan da kwakwalwar mu take zato ba. Amma shi ba su bi da ya ga abun kiri-kiri, ya ga abu ina aka sako aka tafi zuwa gidan, ina aka sa, ina haɗuwa ko ittihadi ko ba, duk sun kuɓuta daga wannan. Duk wanda ya gaya musu wannan ma shirme ya faɗa, shi ya halaka ba su ba. Sai ya kasa bin su, sai ya kasa yin tauhidin irin saboda wannan shubuhar da ya kawo, da ya kawo ita ta halaka shi. An ce rago da mukaminsa ake kashe shi.
Masu zancen hududi ko ittihadi ko kaza kaza ba su san shi ba, domin su ba sama ga Allah, ba ƙasa ga Allah, duk da baki ɗaya, ba baya ba gaba, na zamo ba baya babu gaba, ba bis ba ƙas, kurum haka dai, ji Akil Aliyu. Mawaƙin bai. Subhanallah. To sun ce haka. Wanda zama nan irin karatu mutum, wannan ya za a yi yayi, kuma ya yi ma ya gama, ko ka sha faila ɗan kare. Sai ka kore, ko zato ma ba kai ba. Ko zato ma ba kai ba. Kai su ina ne ma, ina ɗin ma an kore ta. Ina ya Allah, babu ya Allah, ai wannan Hausa ke, ina ɗin ma jefar da ita. Duk gaba. Ta ƙaƙa ma, ƙaƙa ɗin ma jefar da shi. Duk gaba ki ɗaya. Wannan mutum ya kawo wannan, ai zai shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, jannatu shuhud ma. Shi hadaran Allah ma yake, asra ɗin Allah, fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadirin ar-rahman. Shi yana can maza, abu, da makil ma annabiyina was siddiqina was shuhada'i was salihin wa hasuna ulaika. Saboda haka su mu, harshen mu gaba ɗaya, injin da yake markaɗa mu. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yake cewa, wa ahmadu rabbi laysa sirriya akira fa asgaru atba'i unila fana. Na gode wa Allah, ni sirri na ba bakarara ba ne, sirri na mai haihuwa ne. Ɗan ƙaramin mabiyina ba shi ya ƙare cikin hadaran Allah, ya kawo nan. Ɗan ƙaramin mabiyina, asgaru, asgaru, ƙarshen ƙanƙanta. Me za a faɗa kenan da turanci? To smallest. Ƙarshen ƙanƙanta, sannan kuma a zo small. Smaller. Sannan kuma small. Kaza. Yanzu asgaru ya yi fana'i. Ya zo babul fatihi, ya zo babu kaza, ya zo kaza, kaza, kaza. To kuma daga nan zai ci gaba da tafiya har ya zama sagiru, har ya zama sagiru. Ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, ya ci gaba da tafiya, har ya zama Kabiru. Ya ci gaba da tafiya har ya zama akbaru. Amma fa asgaru ba daga fatahi ya fara. Shehu Tijjani Shehu Hadi ya ce wannan magana haɗari ne da ita. Ya ce haɗarinta, Shehu Ibrahim ya ce fa asgaru atba'i unila fana'a, fa asgaru atba'i bari'u min. Shehu Tijjani Shehu Hadi yake cewa ashe wanda bai yi fatahi ba, ashe ko asgaru atba'i Shehu ma bai zama ba. Shi dai masoyi ne. To kuma ma kan mutum ya ci an kore shi, ai masoyi ma alheri ne. Za a je da kai. Duk inda za a shiga, za a shiga da kai. Amma sai ka yi fatahi, sai ka yi fatahi sannan ka zama asgaru atba'i shi. Amma ba komai, masoyi ma ana tare. Duka baki ɗaya ana tare. To fa asgaru atba'i unila fana'a. Kamar je mu kore sawadul azam. Shi mai wa ashkuru rabbi alhama abda rushdahu fa asgaru atba'i bari'un min ash. Na gode wa Ubangiji na, shi ya kinsa min shiriyarsa. Rushidin nan da Annabi Musa ya dinga bin Khadiru, yana halattar yuka ala an tu'allimani mimma ullimta rushda. Wannan rushidin da Annabi Musa ya dinga bin Khadiru, ya ga Khadiru ya dinga kwabo da babba irin wannan, ba kallon darajarsa ko waye ma duk bai kalla ba. Qala alam aqul laka innaka, kai ɗin nan. Annabi Musa ne fa ake cewa innaka. Kai, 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 kai ɗin nan, kai. Ba ga Annabi Musa ne ba, innaka. Wannan irin haɗari. A ce innaka lan tastati'a ma'iya sabra, ba ka iya kaza. Ƙarshe ma dai a ce haza fira, kai da Allah tafi. Akan neman rushidu. To ni na gode Allah, in ji Shehu Ibrahim. Allah ne da kansa ya kinsa min rushidu. Ba ina je wajen Khadir ya yi ta kwabo, ya yi kwabo da Annabi Musa ma ba ne. Ba ina je nan ba. Kuma ni kuma haka na dinga kinsa wa sahabbai na rushidin nan. Ba wahala. Fa asgaru atba'i, ɗan ƙanƙanin mabiyi na ɗan faila. Bari'un min shirk, ya kuɓuta daga tara Allah da wani. Ya samu rushidu. Ya samu. Waɗannan baitoci, mu gode wa Allah da shehunmu ne ya iya faɗan waɗannan baitoci. Waɗannan sufaye su suka san da za a kai wa Annabi Musa alaihi salatu wassalam wannan baitoci.
Annabi Muhammad ne ba ma annabi Muhammad ba, malami ne a cikin al'umma sai faɗi wannan. Lalle Annabi Musa da ya ƙara ganin gaskiya abin da Allah ya gaya masa na dama ya gaskata abin da aka dinga kwabo da shi, amma ga malami a cikin al'umma annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa. To mu ko muna nan muna ganin ma wannan ba wata magana ba, wani banza ma sakare yana ganin ma ai wannan ma bai dace a ma kaza kaza ba. Mun gode Allah, mu riƙe. To da tijjana ba su da wani aiki, ba su yi wani aiki ba sai wannan aiki ya ishe su shiga aljanna ba hisabi ba iqabi. Bare bayan sun kai tafiya a cikin wannan aiki, sun yi baƙa'i, sun dawo sun karɓi hikimar shari'a, sun ba wa shari'a hikimarta, mashi'a dama ga ta sun karaɗe ta, sannan kuma sun dawo kuma hikimar Allah Tabaraka wa ta'ala suna ibada suke tukuru godiya, kamar ma ba san wannan abun ba duk gaba ki ɗaya. Bayan gode Allah. To wanda ya kai nan, wanda bai kai nan ba ma ya shiga albare, wanda ya kai nan wajen ai shi aljanna ma sai dai hadratul qudus duk gaba ki ɗaya. Aljanna kam sai dai ya je yawo, a sai dai hadratul qudus, saboda ya kozato ma ya korewa Allah gairu da gairiya, ko zato ma baya yi. To mun gode Allah yan uwa. Sannan aiki na uku, aikin tijjana wanda ko shi kaɗai ya isa ya ja musu shiga aljanna ba hisabi ba iqabi, son Allah da manzon Allah. Duk inda ka ga Tijjani za ka ga masoyin Allah da manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Sanannu ne da son Allah. Wannan ya fi ƙarfin ma a kawo hujja, ya fi ƙarfin kaza, ya fi ƙarfin ma a kira shi. Wannan irin sharri da makiyanmu suke shiryawa na waɗannan irin kwanaki na ƙarshen duniya, na ƙarshen zamani, makafi suke taya su a kai. Wannan haka duniya ta gada. Sai da Aisha an ce ta yi zina, ƙarshen tsarki, matan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Sabida iya sharri da waɗanda suka shirya sharri manya-manya na daga cikin sahabbai sai da suka faɗa cikin wannan magana, sai da suka faɗa cikin wannan magana. Mai gidan namu ma babba, saboda yana jiran wahayi, ya sani a iliminsa ga abin da ya sani ba haka ba ne, amma yana jiran wahayi. Sai da Aisha ta ce sai da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai dai ya daga labule ya ce mu ya kuka kwana, ya saki labule kawai ya gaba. Gashi ba da gashi kuma ta kama rashin lafiya, kaga kuma ai ciki ya shiga kenan, an fara laulayin rashin lafiya, sharri akan gaba ya ka iya makiye ma sharri, kuma a zama akwai wani abu akan gaba da ya so ya kama da wannan sharri, kuma gashi an ce ta yi kuma gashi ba ta da lafiya, eh ma'ana ciki ya shiga kenan. Ba ta san ma me ake ciki ba. Muminatul kabilat, ka yi wa mutum sharri shi bai san ma me kake ciki ba tuko, bai san ma an yi ba. Sai da ta ga dai ta ce na nemi soyayya nan da manzo Allah yake mun, na nemi tausayin nan da manzo Allah yake mun, na nemi jin kan nan da manzo na ga babu, gashi ban da lafiya. Sai na tambaye ta, ya Rasulullahi, in je gidan mu in yi jiya mana. To shi mara lafiya zai zama a ɗaki shi kadai, ba wani mai leƙa shi, ba wani kaza kaza, wani mutuwa. Ya Rasulullahi, in je gidan mu. Manzo Allah ya ce je ki, je ki. Kenan ta zo gida tana jiya. Mahaifiyarta da mahaifinta sun san abin da ake ciki, su ma duk suna gigice, suna sume, ba dama wata magana. Sai da ta fita bayan gida, sannan ba banɗakai a cikin gidaje, sai dai a fita daji da ita da baban Misbahu. Hatta ita yanzu wannan wata talaka ta kewayo ɗin nan, ita ma har da ɗanta a cikin hira, a cikin wannan sharri. Sai matar ta yi tuntube, sai ta ce tur da ɗana Misbahu. Sai da aka ce wannan irin mugun magana ne. Ashe dama uwa tana yi wa ɗanta mummunan addu'a irin wannan. Sai ta ce wawa hanta wawa, wato baki san abin da ake ciki ba ko baki san abin da suka shirya miki ba ko? Ce ni kuma me aka shirya mu? Yanzu abin da ake baki san da ce me ake ciki?
Sai da aka ce kaza kaza kaza, ai sai duniyar ta sama, sai da Aisha sai kuka. Yanzu ni haka shi isa mai gidan yake mun haka, shugaban mu. Shi isa sai dai ɗago labule ya ce mun kai batinika. A ai mu koma gida, ai ta da gida. Ku iyaye na kun san da wannan magana, ba ku yi mun, ba ku faɗa ba, kuma ba ku je kun kare mun ba a wajensa. Kaza kaza. Kawai ta ce ke yarinya ya hankula. Duk yarinyar take gidan kishiyoyi sai a hankula. A ita mace ba duk abin da ba ita mace kishiya. Duk yarinyar da take gidan kishiyoyi irin wannan, ina gida mai kishiyoyi irin wannan sai a hankula. Ban sanya wa kai bala'i ne ya faru, muna dai roƙon Allah, muna so dai Allah ya saukar da shi, Allah ya nuna gaskiya, Allah ya nuna kaza, amma yarinya ya ta ce yadda ne kwana uku ban iya ɗanɗana komai ba, kuma kuka da yanke mu ba dare da rana, kawai a cikin kuka yake. Ko abubuwa ya faru har faɗanmu na cikin gida ma akan wannan magana Allah ya jefa rikici tsakaninta da Sayyidina Ali, wanda rikicin yadda kai su gwamnati ake. Saboda Sayyidina Ali ya ga manzo Allah ya dame shi, to wai kai sallallahu alaihi wasallam, wai ita kadai ce mata ne, ya rabu da ita mana, shi bodyguard ne ba. Ba to ai kaga wannan kalma ko hadisi aka rawaito da za ta ce da wani mutum. Abdullahi bin Abbas in ya rawaito hadisi da za ta ce da wani ya kwashi da ya ce ka san waye wannan mutumin sai na Ali ne fa. Saboda ranar ifku ga abin da ya faɗa. Radiyallahu ta'ala anhu. Har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya abu ya zafi ya zafi. Manzo Allah ya dinga tambaya, wane ya kake gani? Ina Umar alhamdulillah. Shi ya yanke abu. Shi ya Rasulullahi, matan wani mata ya Allah ya yi ya faɗe ta. Allah ya bari wata mata mata kace za ta irin wannan Allah ya shi. Wanda yasa ake irin waɗannan maganganu? Wannan subhanaka hadha butanun azim. Wannan ƙaryar banza ce, ƙaryar abin da zai sa ma a gigice ma. Butanu ƙaryar da kai da kanka an gaya ka ce la ilaha illallah. La ilaha illallah. Wai aka yanzu akwai butanin da ya modin shugabannin soyayyar manzo Allah, mu da yawa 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 mu muke korewa kanmu mu ba muke manzo Allah ba. Yanzu akwai buta, wallahi wannan abu ba zai tafi banza ba. Bala'i ma yanzu aka fara ganin sa akan wayanda suke shirya. Haba malam, zalunci zulmatu, zalunci zulmatu. Amma mu lafiya kalau, daɗa ma imani mu kai, daɗa ma killawa hadara muka yi, kuma daɗin sanin mu suwaye muka yi. Kuma mun an yi walƙiya, mun san maƙiyin mun san masoyin ƙwarai da gaske. To nan sallallahu alaihi wasallama ga wahayi bai sauka ba. Allah sallallahu alaihi wasallama da Allah ya kawo ƙarshen abu, Allah ya same ta gidan iyayen, ga iyayen a zaune. Allah ya sallama ya zo ya zauna. Sai Aisha ya hamdala ya abubuwa ce. Aisha ga abin da ake faɗa kaza. Yi magana akan wannan. Allah ne gafara ne, in wannan abu shi ne nemi gafara Allah. Kaza kaza. Ta ce sai hawaye ya bar ido na yawa. An kai tura ta kai bango kenan, an ga nan wajen ba wajen kuka ba ne, a kotu kaka ce za ka yi kuka. Nan kotu ce kaka ce za ka yi kuka, kaka ce za ka yi rawa. Ta ce sai hawaye ya bar ido na. Sai na kalli babata, na ce wai ba za ku amsa mun ba. Ni yanzu abin da ke baki na ba ku amsa mun. Sai na baka ce ke me za mu ce? Ba ruwan mu da shi wannan magana. Sai dai to yanzu ni dai wannan magana na bawa Allah. Allah shi ya san me ya ake. Allah ya yi mun mafita. Ta ce wallahi talla wannan magana da na faɗa ita ma Ismail Azim ɗinta kenan. Ta ce wallahi ba wai ina nufin aya ta sauka ba, ina ganin ni wani ƙaramin sha'ani ne a wajen Allah ya saukar da Qur'ani a kaina. Amma dai ko Allah ya nuna wa annabi a mafarki ba haka ba ne, ko dai su inda suka yi sharrin so su ce ƙarya ne ba ko wallahi ka ai sai halara ta buge annabi sallallahu alaihi abin da yake samu in wahayi zai sauka. Tun daga nan suka san to wahayi na Yana buƙata ba taɓa jin tsoro irin na wannan rana ba. Shi tsoro yake kawo wahayi ya ce gaske ko kaza. Ita mata da ke ta san ba gaske ba, ta san dai Allah bai faɗi abin da ba haka ba. Sai wahayi ya ƙare, yanzu Allah ya murmushi, ya ce Aisha, ki gode wa Allah, ki gode wa ranar da ta same ki, ba ta taɓa samun irin wannan rana ba. Kuɓutar ki ta sauka. Sai na baka ce eh ƙwarai kuwa, gode wa annabi Muhammad da ya ta ce wallahi ba zan gode ma ba. Madihi Muhammad, gode wa annabi, ta ce wallahi ba zan gode ma ba, Allah zan gode wa. Kana so a sako da ita Muhammad. Madihi Muhammad ce wallahi ba zan gode ma ba. Sai da ya gama wahalar daga irin wannan magana yanzu gaula banza in ya ce ai da zai ya ce ai ya faɗi magana kan annabi kaza kaza, nan cikin gida ne tsakanin mata da miji, ko dai annabi ne da al'ummarsa dai ai nan to wallahi ba zan gode ma ba, wallahi Allah zan gode wa. Kuma ke aikin wasu ya ɗakin ka hijabi na wannan. Wannan kalifan Allah ne, in kin gode wa ma Allah kika gode wa. Kaga irin wannan kowa an san da ike ita mace ce ga ta inda aka iya mata sharri, ga namiji ne an san ga ta inda za a iya masa sharri, ga wannan kowa a hanyarsa an san inda za a yi masa sharri. Da yake an san ba mu da kowa sai annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ba mu da kaza ka to ba ɗanɗana ta nan ɗin za a kama ta nan ake mana sharri duk gaba ki. Mun gode Allah, barkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, masu yi sai dai su tabe. Mun gode Allah da wani sufeto na 'yan sanda ya ko abin da wannan sufeta na 'yan sanda ya faɗa ya isa, yake cewa a'a wa'annan mutane ce ake ma sun kai annabi inda bai kai ba, ba wai makiyan annabi ba, wa'annan mutane ce ake sun kai annabi inda bai kai ba, ba wai makiyan annabi ba. To su gana an san su da san Allah da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin imani aslan bai cika, Allah ba zai karɓe shi ba sai da sansa da san manzonsa da san mumine ma. Mu yau ko ka so Allah ka so manzon Allah sallallahu alaihi kuma ka ki ƴan uwanka mumine, Allah bai karɓa ba. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu ya ce shi me wannan addinin da duk al'ummatai suka haɗa a kansa, wannan Islama ɗin da da'a in ka ce shari'a ce, shari'a mu ba ta nasara ba ce, shari'a nasara ba ta ba, shari'a na Musa ba irin ta ba, sai dai wanda kuma shari'a mu ta yadda mu bi katabna alayhi ya annan nafsa bin nafsi da irin su duk gaba. To me wannan asalin addini da muka Shehu Ibrahim yake cewa addini girmama Ubangiji da tausayin yan adam da tausayin bayin Allah. Wannan duk shari'a abin da take nufi kenan, girmama Allah da tausayin bayin Allah. Dan ka girmama Allah ka cuci bayinsa ka faɗi. Dan ka girmama bayin, dan ka yi cutan bayin Allah ka wulaƙanta Allah ka faɗi. Ka girmama Allah Tabaraka wa ta'ala, ka ji tausayin bayin Allah. To mun gode Allah, in ka lura wannan abin da muke kai kenan, tausayin yan adam ba ma musulmi ko ma waye. Wannan shine ma ma'anar sufanci ɗin. Tsabar girmama Allah, tsabar bautar Allah, sannan kuma da kai ƙarshe cikin girmama bayin Allah. Kaga dai wanda in yi addu'a hatta karnukan garinsu ma sai ya yi musu addu'a, Allah ya ba su abincin da za su ci, Allah ya ba su kaza kaza, yewa 'yan kasuwan garin, yewa kaza, har kafiran garin sai musu addu'a Allah ya sa su musulunta. A kasuwar garin nan wani ya ce Allah mai iko ne ya musulantar da Bush zamanin Bush, sai da kasuwar ta so ta tashi. Ce Allah mai iko ne ya musulantar da shi kawai. Kai gari ya kake wannan sai ya shiga wuta ba nan da zai yi musulunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ga gani. To Bukhari ya rawaito. Wannan shine abin da ya tabbata a zuciya kowane sufi ma. Da wa'yansu daga cikin mu'mine, bare tijjanawa duk gaba ki ɗaya, bare yan faila duk gaba ki ɗaya, duk dai abu ɗaya ne. San Allah da san muminai ba'arinsu zuwa ba'ari. An rawaito daga Buhari da Muslim daga Anas, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce Ɗayan ku ba zai imani ba har sai ya so wa ɗan uwansa abin da yake so wa kansa. Domin Ubangiji ya ce innamal mu'minuna ikhwatu, mu'minai duk ƴan uwa ne. Shehu mu Shehu Jan dan Shehu Alhaji yayi wani majalisi mai ban mamaki dogo a faki da ya kawo ɗan abubuwa da kowanne ga dalilin da zai sa a san kai musulmi ne, dalilin da zai sa a gane kai musulmi ne. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. A ga musulmi sun kuɓuta daga sharrin bakinka da cutar hannunka, baka satan kayansu, baka dukansu, baka musu kazafi, baka kaza. To duk wanda musulmi suka kuɓuta daga harshensa da hannunsa, to wannan musulmi ne. Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi. Wannan kenan. Inda za a san kai mumini ne kuma, wannan imani da Allah da mala'iku da kaza, wannan abu ne a zuci, amma a gani a ƙasa kuma a ga tuhibbu li akika ma tuhibbu li nafsi, kana so dan uwanka abin da, amma an ka zama dan tsako samu ka dangi ake cewa menene dan tsako samu ka ki dangi ko ba ka so kai kadai ka samu abu, ba ka so yan uwanka muminai ma din, bare shauran yan uwanka na duniya, bare shauran yan uwanka kaza kaza. Da a ce ma za ka cin ma kai kaɗai ɗin, ka kwashe abin ka kaɗai, su kuma ka ba su lafiya, ko da kallon banza ka yi musu, ka ce dai to tunda ba samu ba dai a ɗan ji tausayi a ƙara, a'a kuma ya ka biyo su ma da wani sharri. Wannan waje wai ba zancen mumini ake ba. Wannan agogo an ka auna mutane har wancan ma, bare wannan waje in ka auna mutane da yawa da shi ga an faɗi. To ka faɗi abin da ka ga dama, amma alamar ka zama mumini an tuhibba li akika ma tuhibbu li nafsika. To ya za a yi kuma a gane kuma yanzu ko kai ɗan halara ne, ai ka shafe, kai arifi ne gaba gida, wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Abin da aka ne ba ka bayar duk gaba gida, ka so ma muminin da abun ma gaba ɗaya ba kai ba, duk gaba gida. Wannan kenan. To don haka Tijjana sanannu ne da san Allah, da san ‘yan uwansu mumine cikin Allah, dan Allah, dan zatin Allah. Kowaye ko maƙiyinmu ya yi mana shaida, lallai Shehu Ibrahim radiyallahu anhu lallai ya gyara zuciyarmu, mun zama abu ɗaya. Hasalar ta'arufu wa ta'alufu wa tazawuru baina ahbabin zawud rada'u libana wifaqi, dukkan mu mun sha nono ɗaya. Na tsofaffin mu, tsofaffin Hausa suna cewa wai duk wanda kuka yi hajji ɗaya da shi, duk wanda kuka yi hajji da shi, to kun zama uwa ɗaya uba ɗaya, saboda kun sha nono tare. Hajar al-Aswad wannan ba shi muke cewa shan nono ba. To duk wanda kuka yi hajji da shi tare, to yanzu kun zama uwa ɗaya uba ɗaya. Mu Hausa ba su cika gaisawa hannu da hannu ba, a gaisa hannu da hannu, wannan al'ada ta Laraba ce, sunnan manzo Allah ce da ala. Amma Hausa galibi sai dai kana can nesa kwan lafiya kaza kaza, amma duk wanda ya je da daga hajji shi ko bai sai an kama hannunsa, shi wannan ya fito daga hadara. To bare ku biyu kuka je, yanzu kun sha nono ɗaya. To sai da Shehu radiyallahu ya kai mahadara ga baki da duk muka zama uwa ɗaya uba ɗaya, kowa ya ne wa abokinsa kallon. Da haka mu riƙe wannan soyayya, duk abin da zai raba mu, duk wanda zai jawo mana rabuwa, ma'ana kishiyan wannan tafiya ne, kishiyan wannan karatu ne, kishiyan kaza kaza ne, duk gaba ki ɗaya. Kuma ko da mu ne za mu jawo, a'udhu billahi, Allah ya kiyaye. To wannan mu'minai kenan. To in dai aka zama haka, mun ji daɗin imani, mun yi kaza duk gaba ɗaya. To alhamdulillah lokaci yayi, insha Allah za mu Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Subhana rabbika alhamdulillah.